Dukkanin mutumin da yake a Najeriya ya zama wajibi, ya zama dole a gare shi ne zaɓi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Dalili kuwa shine ya ida alkhairan da ya shuka, ya ɗauko yana yi a jihar Misali, ɓangaren gina ƙasa, gyara tattalin arziki da sauransu, da taimakon taimakawa a magance matsalar tsaro.
Kamar da mi da mi?
Da haka za mu yi duk mai yiwuwa don mu tabbatar da cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dawo akan kujerar shi kuma ya nasara. Saboda nasarar ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ita ce nasarar mai gidan Malam Dikko Umar Radda. Mu mun riga mun haɗa kanmu, mun natsu wuri ɗaya, muna jiran umarnin gwamna. Dukkanin yankan da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda yanka mu, tun daga matakin sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, ko a ina ne a jihar Katsina.
Wannan yankan ko da ba a bismillah ba?
Dukkanin idan Malam Dikko Umar ya tona cikin jihar Katsina, al'ummar jihar Katsina ji suke kamar su kama wannan bawan Allah su ɓoye a gidan suna kallon shi, saboda suna ganin mutum sun samu mutumin da ke ceton su, mutumin da yake shiga lamarin su, mutumin da yake kawo musu ɗauki, mutumin da ya da kukan su, idan ya ji kukan su zai share masa hawayen shi, mutumin da ya ɓata lokacin shi domin talakawan Najeriya, ya ɓata lokacin shi domin talakawan Arewa, ya ɓata lokacin shi domin talakawan jihar Katsina, ya ɓata lokacin shi domin al'ummar Daura da Huntuwa da Katsina Central, domin ya tabbatar da cewa ya kawo mu ci gaba, ya kawo mu jin daɗi, ya taimaki al'ummar mu, ya inganta mu ɓangaren ruwan shan mu, ya inganta mu ɓangaren noman mu, ya inganta mu ɓangaren tsaron mu, ya inganta mu titunan mu. Kamar yadda in ka shigo jihar Katsina za ko ina an fasa ta, ko ina an buɗa ta, ana ta gyara ba dare ba rana. Idan aka ba da aiki wannan lokacin da kana zaka an ce wuri kaza ma an ba da aiki, domin tabbatar da cewa jihar Katsina ita ce madubi na jihar nan. Dukkan wanda shigo cikin gari Katsina zai fara kallo ya mu alƙalanci. A ni ba ɗan shawarwari zaune ɗan siyasa ba ne ba, kuma ni ba ɗan taka hawa ba ne ba. Ni gogaggen ɗan siyasa ne kuma grassroots politician. So ni na girma a rinƙa ban labarin falle ɗaya, falle biyu, falle uku. Duk in kana neman kalmar da na tsana ma ni a duniya, a ce wani falle ɗaya, falle biyu, falle uku, wannan ai sai yaran 'yan siyasa suka yi wannan kalaman. So amma da ke gogagge, ƙwararre, masanin aiki, na girma wannan layin. Don haka mu mun riga mun san inda muka nufa, kuma muna can muna aiki, muna mobilizing ko da yaushe a ƙasa, muna tattauna da talakawa, muna ba su haƙuri, muna wayar musu da kai, muna cire musu duhun kai a siyasa. So kuma mun riga mun san irin aikin da muke a ƙarƙashin ƙasa, mun san irin natsuwa da gamsuwa da salon shugabanci da jagorancin da talakawan jihar Katsina, mata da maza, 'yan kasuwa, malamai, sarakuna suke da salon shugabancin Malam Dikko Umar Radda. So kaga mu ba mu da haufi kuma ba ma kallon wani tsare-tsare da ake hiɗe 'yan abubuwa.
Ka yi amfani da Ka yi amfani da wasu kalmomi guda biyu.
language na yara 'yan social media. Eh.
Kana magana cewa kamar kuna zuwa kuna tattaro mutane. Wasu wani zai tambaya ya ce, shin iya aikin tattara mutanen kaɗai kuke, ko dai aikin ci gaba wataƙila da kuke ma al'umma shine zai hito ya
Ai Malam Abdullahi, ita siyasa aikin gayya ce. Wani aikin shi ya tattaro mutane, wani aikin shi ya ba da umarni a jiha ma da ƙuri'a, wani aikin shi kaza, ba wanda zai ce aiki. Ita siyasa aikin gayya ce, kowa da irin function ɗin zai taka a rawar.
To ku yanzu a jihar Katsina iya tattaro mutanen kawai kuke?
Ni a ɓangaren jam'iyya aikin mu shine mu ba da haƙuri, mu je mu zauna da mutane, mu kwatanta musu irin alheran da ake a gwamnatin jiha, irin taimakon da Malam Dikko Umar yake kawa, irin agaji da taimakawa da tausayawa da yake ma talakawan jihar Katsina, irin inganta masa rayuwa da yake, irin gyaran gari da yake da faɗaɗa shi da mai da jihar Katsina kamar Abuja. So ka ji mu irin ayyukan da muke yi. So kuma kowa na da irin ra'ayin abin da yake so zo ɗauka a siyasa yayi. So mu ka ji layin da muka ɗauka.
Amma wasu na zargin cewa kamar 2027 ɗin nan ana zargin kamar da ku jam'iyya da kuma ainihin ɓangaren gwamnatin, ana zargin cewa kamar kun shirya yin ɗauki ɗora ne kawai ba tare da kun duba cancanta ba.
Eh, to ita siyasa dama ai kowa akwai abin da zai faɗi. Amma abin da muka sani shine ita jihar Katsina muke kallo da kuma al'ummar jihar Katsina. Mu dai already mun riga mun san cewa jihar Katsina mun yi dace. Allah ya albarkace ta, Allah ya sa mu jihar Katsina albarka, Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mu da ya kawo Malam Dikko Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina. Malam Dikko Umar Radda kowa riga ya sani ƙwararre ne, gogagge ne, malami ne, ɗan malamai, basarake mutum ne, mutum ne mai addini, mutum ne mai tawadu, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne wanda ya san daidai, mutum ne wanda yake ƙoƙarin kamo al'umma, mutum na gari kowane mataki. Ina tabbatar maka mu a jam'iyyance, mu a 'yan jam'iyya, mu a uwayen jam'iyya, mu da uwayen al'umma a siyasance, mu da ke jam'iyya, mu mun riga mun haɗa kanmu, mun natsu wuri ɗaya, muna jiran umarnin gwamna. Dukkanin yankan da mai girma gwamna Malam Dikko Umar ya yanka mu, tun daga matakin sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, ko a ina ne a jihar Katsina.
Wannan yankan ko da ba a bismillah ba?
Ai wannan duk yankan da yanka mu mun yarda da shi kuma aminta da shi, saboda mu sami'na ne wa ata'na, mun ji kuma mun imani.
Ko da ba a bismillah ba?
Ai duk yankan da Malam Dikko Umar zai ba zai ce ya bismillah, saboda mutum ne shi mai hangen nesa, kuma mutum ne ɗan malamai, mutum ne wanda ya daidai, mutum ne wanda ya daidai.
Yanzu kafin mu wuce siyasar Abuja, a nan jihar Katsina, misali idan lokacin yaƙin neman zaɓe ya zo, idan kuka je kuka hau drum na siyasa, menene za ku gaya wa al'ummar jihar Katsina cewa kun yi domin su sake zaɓen ku?
Ai mu abin da za mu haɗi wa jama'a, billahi la ilaha illa huwa, a nan gidan rediyo ko kuma 'yan jarida ba ku isa mu iya gaya muku shi ba, saboda awoyi za mu ɗauka mana gaya muku.
Saboda babu shi ne ko kuwa?
Yawan da ya yi ya riga ya yawa.
Lokaci ɗaya ba za ka iya faɗa ma mutane shi ba cikin awa 1 ko awa 2.
To yanzu ga ma masu bibiyan mu.
Ka al'ummar Katsina zo mu san me za mu haɗa musu, al'ummar Daura zo mu san me za mu haɗi musu, al'ummar Hoto zo mu san me za mu haɗi musu, al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya na Sandan Mini Mai Addu'a na Zango, kowa mu san irin abubuwan da za mu yi, saboda ko me kasan za mu putting ɗin shi in a table, in a proper context, yanda za mu gaya mutane al'ummar ƙaramar hukuma kaza ga abubuwan da muka yi na alkhairi, ga shiga abubuwan da muka yi, ga abubuwan da muke kai, ga lokacin da muka iske ƙaramar hukuma ko ga irin gudunmuwar da muka kawo muku. Don haka gunduma ma za mu tafi kamar da muka yi wancan tuwai a gunduma kaza, ga kaza da kaza, ga abin da muka yi muku lokaci ɗaya ba lokacin da muka zo babu firamare, babu wurin mashayan magani, babu kwalbati wuri kaza, babu titi wuri kaza, gashi zuwan mai girma gwamna Allah ya kawo muku ɗauki, wannan abubuwa da alkhairi sun samu. Lokaci ƙaramar hukumar Jibiya shekara 4 ta wuce ba ku da tsaro, ba ku zauna lahiya, zuwan mai girma gwamna Allah ya kawo mu shekara 2 daidai ko kuma shekara ta cikin shekara ta biyu muke, ko ƙadangare ko kaza ba a halbe da sunan ta'addanci a cikin garin ƙaramar hukumar Jibiya. Muna da abubuwan da za mu haɗu wanda lokaci ma ba zai ba.
Amma shi wannan ai ba aikin gwamna ba ne ba.
A to aikin ka ne, ba Allah ya ba kuma abin da
Wurare daban-daban yana magana cewa shi ba ruwan shi da sasanci.
A ba sasanci ba ne ba, ai bari in ga maka, ai abin da ke akwai ba sasanci ba ne ba kai da mutane, yarjejeniya ce mu su fahimci juna, fahimtar juna ne muke tsakanin mu da su, kuma ba mu haka ba sai da yadda mai girma gwamna cewa ya ce to shi in al'um in dai waɗannan bayan Allah suka zo suka ce wannan abu da suke sun gane kuskure ne, suna so zauna lafiya, ya ba mu damu je mu zauna da.
Amma yanzu kai abin da baka sanya hannu aka yi nasara cikin shi ba, har ka zo ka bugi ƙirji cewa kai ke kan gaba wajen samar da wannan nasarar.
Malam Dikko Umar da a zuwan gwamnatin shi, dukkanin wasu measurement da za ya kamata gwamnati ya ɗauka domin tabbatar da tsaro ya samu a jihar Katsina, Malam Dikko Umar da ya ɗauke shi. Tun daga ɗaukar wannan sojojin, samar da kayan aiki, samar da kayan yaƙi, samar da motoci, samar da APC, taimakawa da ba da allowances ga masu unguwanni domin su riƙa ba da information da sauran abubuwa waɗanda su harkar tsaro ce wanda nan wurin ba inda za ka iya faɗa su ba ne ba. To kaji.
Yawwa, to yanzu misali ai kaga shi duk da kan batun tsaron da ake magana, an sha jiyo gwamna yana magana cewa zai bakin ƙoƙarin shi domin ganin cewa tsaron ya inganta. Kuma an sha jiyo shi yana magana cewa batun ya sasanta ko ya wani sulhu da wani ɗan bindiga ba zai taso ba. Kuma kusan duk inda ake magana cewa an samu zaman lafiya ɗin nan, ba da ƙarfin tuwo aka ainihin je aka samu wannan zaman lafiyar ba, sasanci ne ko kuma sulhu ne. Kana ganin akwai hannun shi ciki ko dai?
A Malam Abdullahi, abin da muke so ka sani shine dukkanin yaƙin da ka sani duniya babu wanda aka taɓa ƙara da shi da bindiga. Kowane a ƙarshe sai an je an tabbata sasanci ake gama.
To kana so ka ce abin da gwamna yake furtawa daban, abin da yake aikatawa daban?
Akwai, ina so ka fahimta, abin nufi shine mu al'umma ne muke shiga cikin al'umma, muka ga bala'o'in da al'umma suka shige su. Ko da Malam Dikko Umar ya ce ba zai sasanci da 'yan ta'adda ba, amma ai ya ƙasi da Malam Dikko Umar ɗaya shine abin da ya ba su dama ya ga su gane cewa lalle lalle ya zama wajibi a gare su da su ajiye wancan ta'addanci su ne su rungumi zaman lahiya. Indirectly shi ya yaƙe su, amma fitinar da ta same su, bala'in da ya same su, azabar da ya rinƙa masu a yaƙance, shine abin da ya ba su damar cewa kai bar su ajiye wannan makaman su zauna lahiya da su. Ka fahimci language ɗin? So wannan kaji.
To yanzu abin da ka san banda yaren falle ɗaya, akwai ma wani yare da ake magana cewa APC iyalinta. A jihar Katsina iyalinta za ku yi koko da har
Wannan abin ba kai ka taɓa jin shi, ba taɓa jin shi ba saurin ka.
Yanzu kana so ka ce wataƙila daga sama har ƙasa za ku yi?
A to ai mu ba mu da haufi. Dalili ko shine al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Katsina sun yarda da salon shugabanci da jagorancin da APC ke a ƙasar nan. Dalili ko shine a Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Allah shi kare da a gare shi, dukkanin mutumin da yake a Najeriya ya zama wajibi, ya zama dole a gare shi ne Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Dalili ko shine ya ida alkhairan da ya shuka ya ɗauko yana yi a jihar Misali ɓangaren gina ƙasa, gyara tattalin arziki da sauransu, da taimakon taimakawa a magance matsalar tsaro, da taimakawa da ƙara ita darajar, ƙara ɗaga darajar ita Najeriya ita kanta.
Kamar da mi da mi?
Misali abin da nake nufi shine a dukkanin gwamna da ya ce zai yi shekara 4 a sauke shi a kawo wani, ga al'umma ba ci gaba ne ba. At least ka ba mutum dama ya shekara 8, haka shugabancin ƙasa. Tinubu yanzu duk wani abin da zai wannan mutane koke-koken da suke yi, shi yasa ko da shi muke ba al'umma haƙuri, muna cewa su yi haƙuri, duk gyaran da ka sani na duniya sai an sha wahala. Ai likita ne, dukkanin likitan da zai ma gyara dole ya rinka matsaka da ƙoƙarin shi ne ka samu lafiya. Da haka shi Tinubu wannan abin da yake so yake dawo da
Amma wasu na cewa wajen irin wannan matsin ne wani ke rasa ran shi ma.
A to dama haka take ai. Ai zaka mutum ɗaya zai rasa ran shi ne domin a ceto mutum 10 ko mutum 20.
Ko hankalin kwance ko da wani ya rasa
Mutum ɗaya zai rasa ran shi domin a ceto mutum rayuwar mutum 20. Da haka ba za a bar saboda mutum ɗaya ba a kashe mutum 20. Da haka a tsarin lissafi na rayuwa na hankali shine ƙara mutum ɗaya mutu a bar mutum 20 su survive.
Yanzu misali
Don haka mu tsarin da mai girma a Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake yi, muna roƙon 'yan Najeriya wanda suke ji ana masa ba daidai ba, muna ba su haƙuri a madadin shi kanshi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da su yi haƙuri, gyara ne ya zo da haka. Amma insha Allahu Idan muka dawo second tenure, duk inda suke tunanin an yi kurakurai, da izinin Allah, mu jahar Rasulullahi, mu jahar musu ba za mu gyara musu. Amma dai ya zama wajibi, especially mu arewacin Najeriya, wallahi tallahi dole mu mai da hankali don mu tabbatar da cewa Sanata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dawo a karagar mulkin nan. Da haka za mu duk mai yiwuwa don mu tabbatar da cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya dawo akan kujerar shi kuma ya nasara, saboda nasarar ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ita ce nasarar mai gidan Malam Dikko Umar da. Da haka kenan zama bai gamba, dole mu ci gaba da wayan al'umma kai, mu ci gaba da cire musu duhun kai, mu ci gaba da gaya musu gaskiya da inda gaskiya take, domin kar su bi mawan yan sara suka a siyasa, wayan yan ta'addan yan siyasa, mutanen da ba su da manufa a siyasance. Dalili ko shine Allah ya riga ya gama watsa kawunan su. Allah ba zai taɓa barin su hankali su ya haɗu ba, saboda ba su manihin alheri ma Najeriya, ba su nihin alheri ma jihar Katsina. Da haka ko da shi muke ƙara roƙon Allah, Allah kar ka taɓa barin kansu ya haɗu wuri ɗaya. Allah ka ƙara watsa su, Allah ka ƙara raba kawunan waɗannan mutanen adawa domin kar su iya samun dama su hana talakawa jin daɗin da suke yi a wannan lokaci.
Amma ainihin musamman ita arewacin Najeriya ɗin nan da kai magana, wasu na ganin cewa kamar tana fama da matsalar tsaro har yanzu, akwai matsalar ainihin baƙin talauci da kamar yadda wasu ke cewa, akwai kuma batun yara marasa zuwa makaranta. Yanzu kai takamaimai menene kake ganin cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ma arewacin Najeriya da ya cancanci a sake zaɓen shi karo na biyu?
Abin da nake so ka gane shine shi gyara baya zuwa rana ɗaya, ɓanna ke zuwa rana ɗaya. Dukkanin abin da aka ce gyarawa ne za a yi, to wallahi sai an yi haƙuri. Ɓanna ce rana ɗaya za a zo a yi ta, a kashe kashe, a daddace abubuwa.
To menene aka fara gyara
Amma aka ce gyara abin da ke akwai bincika ji, abin da ke akwai, mu da muke tare da manya-manyan mutanen 'yan siyasa kuma ke goyon bayan su, muka yadda kuma da tsarukan da suke a kai, shine mu muna so al'umma a koda yaushe su rinka gane cewa shi gyara baya zuwa rana ɗaya. Kuma matsala ta insecurity ba Najeriya kaɗai bace ba, duk duniya babu ƙasar da ba ta fama da insecurity. Ba wai muna jin daɗin abu ba ne ko kuma muna faɗin shi da fari, a'a, muna faɗa ma waɗanda suke neman su na ganin cewa in suka yi campaigning da wannan matsalar ta tsaro kuma za su iya samun nasara. So abin da muke so su sani, dukkanin wani wanda yake ganin zai iya ba da contribution yanzu, ko abu da take tun daga su Atiku Abubakar, su waye yan adawan nan, su zo su ba mu gudunmuwa, su ba mu shawarwari inda suke ganin kamar mun gaza wuri kaza mu kama. Ai mu yan adam ne, za mu iya kuskure, za mu iya daidai. Ba mu ce gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko ta Malam Dikko Umar da 100% ba za ta yi kuskure ba, za ta yi kuskure is normal. Amma abin da muke so shine in dai da gaske ke ƙasa kake kallo, ba kai dan kwakwan mulki ba ne ba, kai ba kana barin hidima ba ne da sai an ba kujera kai shugabanci, ka zo kama a gina ƙasa. Idan ka gina ƙasar nan taka ce, jihar nan taka ce, ƙaramar hukumar nan taka ce. So amma waɗannan yin adawar waɗanda kullum su hushi suke da hushin Allah, idan Allah ya hukunci ba su yarda da shi, su koma gefe suna faɗa tsarin da Allah ya izinin Allah, sai sun ji kunya. Saboda ba don wani abu ba, Malam Dikko Umar ɗaya riga ya ce Allah, Malam Dikko Umar ɗaya yarda da Allah, talakawan jihar Katsina sun yarda da shi. Malam Dikko Umar ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin arewa ne, ɗan kishin jihar Katsina ne, ɗan kishin al'ummar jihar Katsina ne, ɗan kishin musulmai ne da musulunci, ɗan kishin Hausa Fulani ne. Da aka gani cewa dukkanin idan Malam Dikko Umar ɗaya tolawa cikin jihar Katsina, al'ummar jihar Katsina ji suke kamar su kama wannan bawan Allah su ɓoye a gidan suna kallon shi, saboda suna ganin mutum sun samu mutumin da ke ceton su, mutumin da yake shiga lamarin su, mutumin da yake kawo musu ɗauki, mutumin da ya yarda kukan su, idan ya ji kukan su zai share masa hawayen shi, mutumin da ya ɓata lokacin shi domin talakawan Najeriya, ya ɓata lokacin shi domin talakawan Arewa, ya ɓata lokacin shi domin talakawan jihar Katsina, ya ɓata lokacin shi domin al'ummar Daura da Huntuwa da Katsina Central, domin ya tabbatar da cewa ya kawo mu ci gaba, ya kawo mu jin daɗi, ya taimaki al'ummar mu, ya inganta mu ɓangaren ruwan shan mu, ya inganta mu ɓangaren noman mu, ya inganta mu ɓangaren tsaron mu, ya inganta mu titunan mu. Kamar yadda in ka shigo jihar Katsina za ko ina an fasa ta, ko ina an buɗa ta, ana ta gyara ba dare ba rana. Idan aka ba da aiki wannan lokacin da kana zaka an ce wuri kaza ma an ba da aiki, domin tabbatar da cewa jihar Katsina ita ce madubi na jihar nan. Dukkan wanda shigo cikin gari Katsina zai fara kallo ya mu alƙalanci. Dan haka cewa Malam Dikko Umar ya mai da hankali wurin tabbatar da cewa ya inganta cikin garin Katsina, domin ita ce fuska, ita ce wurin da kowane baƙo shigo zai iya mu adalci a jihar nan.
Amma da gaske ne za ku yi titin ƙarƙashin ƙasa?
A to, wannan kuma lokaci kuma da dama ita ke badawa. Dukkanin abin da ka sani inda da alkhairi ne Malam Dikko Umar zai yi ma jihar Katsina, domin ya yi kwamitin kai 100% cewa ganin ya inganta rayuwar al'ummar jihar Katsina, ganin ya kawo mu ɗauki, ganin ya inganta mu rayuwa, ya taimaki mata, ya taimaki matasa, ya taimaki talakawa, ya taimaki sarakai, ya taimaki 'yan kasuwa, ya taimaki su kansu attajirai, ya taimaki kanmu mu kanmu 'yan siyasa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.